Alkawarin Jini, kashi na 26. Masha Allahu la quwwata illa billah. Ga mu cikin littafin Alkawarin Jini, kashi na 26. Saboda ya san gobe akwai kaftin da za a yi a gidan. Ni ko ɗan Hamza da nake gefe na ce, don ma wasu kaɗai ya sani, bai san wasu ba. A littafi da ya gabata, wato kashi na 25, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 26 ɗin za mu ɗaura da labarin namu. A daidai lokacin da ya gama zana, ya gama komai, ya gama zama, yana ƙoƙarin yin abin da zai kenan, ya ɗage ƙafafunsa zuwa sama, kira ya shigo masa. Bai ɗago ba, ya kalli wayar ɗin, murmushi kawai ya sannan ya ajiye abin da yake yi, ya fasa abin da zai kai, ya ɗauki wayar ɗin. A zatonsa ma ita ce take kiransa, sai ya ga new number ne yana yawo a saman sikirin ɗin wayarsa. Haka kawai ya sa wa namban idon kamar mai nazari, bai ɗauka ba har kiran ya katse. Aka sake kira, ya sake shigowa. Siririyar ajiyar zuciya, yana niyyar sake kwanciya, kira ya sake shigo masa. Kamar kada ya ɗauka, ya tuna da nasihar mamma da take ta da masa a kwakwalwarsa kan babu kyau wulaƙanta ɗan adam. Ɗaukar kiran yayi, ya sa wayar a handsfree haɗi da yin sallama. Cikin siririyar muryar ta kamar ta ƙananan yara sosai ta ce, "Hello." Shiru yayi yana nazartar muryarta kafin ya ɗan yi magana. Ta sake maimaita faɗin "Hello", muryarta kamar mutumin da ke shirin yin kuka. Siririn tsaki ya ja a ciki ciki tare da katse kiran wayar ɗin, yana niyyar ajiyewa aka sake kira. Ɗagawa ya da sallama cikin yanayin son rashin magana. Amsa masa ta yi cikin sassanyar murya da ajiyar zuciya ta sauke da faɗin, "My hero, ya kake?" Ya ɗan yi jim tare da tunanin wace ce ita kuma kafin ya ce, "Wace ce ke ɗin?" Kai ya Hamma, wato ko namba na ma baka da shi kenan? Eh, kai tsaye ya bata amsa. Ya sake tambayar ta, "Wace ce ke, da waya nake magana?" Duk da ta ji haushin tambayar da ya mata, amma haka ta daure ta ce masa, "Falisa ce." "Daga ina kenan?" Ji ta yi ga baki ɗaya jikinta ya haurawa, alamun da ya tabbatar mata da cewar ko sunanta ma bai sani ba kenan, bare kuma ita kanta. To wai ita kenan wani irin aure za ta yi nema, alhali mijin ɗin ma ko saninta bai yi ba? Hawaye ne ta je yana ƙoƙarin gangaro mata. A hankali cikin dauriya da haƙuri ta ce, "Your wife to be, insha Allah." Yayi to ya kike? Lafiya ƙalau, kaifa? Fatan kana nan lafiya. Lafiya lau. Ya yi magana cikin alamun gajiya da magana kafin ya ce, "To sai da safe ko?" Da sauri ta tare shi da faɗin, "Haba ya Hamma, me yasa zaka kashe mini waya tun yanzu bayan kuma ni na kira ka? Kai ya kamata kuma a ce ka fara kira na, amma ka ƙi. Shine kuma na kira kan ma kake so ka min wulaƙanci haka ko?" Ya tambaye ta babu alamar damuwan komai a tare da shi ko maganan da ya eh dama ai haka ne, ka sa na yi ta zaman jiranka amma kuma ka ƙi zuwa. Waye ya ce miki dama zan zo? Daɗi na ne ya faɗa mini za ka zo, amma kuma sai baka zo ka ganni ba. To me yasa ka yi hakan ɗin? Na yi ta zaman jiranka shiru, na yi ta kiranka shi ɗin ma shiru. Na ce ni dai to barin kira ka da kaina kai tsaye. Na je zance ne. Zance fa kace ya Hamma? Eh, haka na ce mana. Yanzu zance. Wani irin yawun azaba ta haɗiye da baƙin ciki ta haɗiye shi tare da tambayarsa, "To ina kenan ka je zancen?" "Gurin uwar gidanki na fara zuwa, na je na ganta kafin kuma in zo gare ki." A zabure ta ce, "What, ya Hamma?" Kyakkyawan murmushi ya tare da faɗin, "Menene? Me yasa kika tsorata haka?" Muryarta da alamun da yake bayyanar da kowane irin lokaci kuka na dab da zuwa mata ta ce, "Ya Hamma, wai har mu nawa ne zaka aura ne? Na ji kana maganar uwar gida kuma. Ku biyu mana zan aura." Ya bata amsa kai tsaye ba tare da ya jira wani tunani ba. "Amma ni ya Hamma, ai ba haka aka ce mini ba. Ni kuma ai haka na tsara wa kaina. Zaki hana ni yin abin da na tsara ne ko kuma tsarin zuciyata?" "A'a, ba zan hana ka ba. To amma me yasa yaya zaka aure mu mu biyu?" "Saboda ita nake muradin na yi rayuwa da ita, ke kuma." To fa lallai Hamma an yi sarkin masu faɗan magana kai tsaye. Da Allah masu sauraro ku gani fa, wannan ba renin wayo ba da raina ajin yar mutane? Ku ji ba wani irin amsoshin da yake bata. To da Allah, idan ke ce a matsayin Falisa Maryama, me zaki aikata a daidai wannan lokacin da kike tsammanin tsananin farin ciki sai kuma kika ga saɓaninsa? Masu sauraro, gare ku. Ni dai kam ni ɗan Hamza, idan da ni ce a matsayin Falisa, to komai ya zo ƙarshe kenan. Duk abin da zai yi dai ba zai dame ni ba, kuma ba zan ɓata wa kaina lokaci ba. Haka kuma Ba zan ɓata raina ba. Ba na nufin zan rabu da shi ba ne, ba zan rabu da shi ba. Ba zan bar ma wata ita kaɗai ba. Zan tsaya a yi duk abin da za a yi da ni. To amma me za ku ce ko kuma? Ni dai ra'ayina kenan. To wannan farko kenan daga cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 26. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. To wannan kenan. Shiru ya mata dan ya san idan ya faɗa mata abin da ke zuciyar shi aka yi rashin sa'a bakinta babu linzami, maganan ta koma wurin Daɗi za a samu gagarumar matsala tsakanin su. Ni kuma menene nawa matsayin yayana? Sake tambayar sa ta yi banza da ita ba tare da ya amsa mata tambayar da ta yi masa ba. Jin yadda ya yi shiru ne sa ta sake maimaita masa tambayar, a zatanta bai ji ta ba ne, shi yasa ya yi shiru. Ajiyar numfashi a hankali kafin ya ce, manta kawai. Me yasa zan manta? Ni dai a gaskiya ka faɗa min me matsayina. Takura masa ta nemi akan lallai tana so sai ya faɗa mata matsayinta, ya faɗa mata abin da ya niyyar faɗa ya ki faɗa ɗin nan da yake dama tana kan hanyar. Wannan dalilin da yasa ta fashe masa da kuka kenan. A tunaninta wai kukan da za ta yi zai tausaya mata ya faɗa mata, tunda ta ji ƙawayenta na faɗa mata maza da yawa ba su son kuka. Wannan dalili yasa ta yi zaton shi ma Hamma yana cikin wannan aji, amma sai ta ga ya nuna mata irin hidon kiya ɗin nan, kukanta ko shirunta bai dame sa ba. Ƙarshe ma kawai da ya ji haushi ya ishe shi ya kashe wayansa ya rabu da ita tana kuka. Yana kashe waya ya kai hannunsa tare da dafe kansa yana matsawa da sake wahalalliyar ajiyar numfashi kamar wadda ya aikin ƙarfi a fili saboda takaicin da ta bashi ya furta, "Wayyo Allah." Ko gama rufe bakinsa bai yi ba wani kira ya sake shigo masa. A hankali ya ja dogon tsaki tare da jin haushi ya ɗauka yana cewa, ya aka yi ne? A shekar kukanta kawai cikin muryar ban tausayi ta ce masa, ya Hamma, me yasa za ka yi mini haka? Saboda Allah ka yi tunani fa, duk mutumin da ke ƙaunar ka bai kamata a ce kana masa haka ba, bai kamata ka saka masa ta wannan hanya ba. Menene laifina dan na kasance ina son ka? Dan kawai ina son ka sai ka wulaƙanta ni? Dan Allah, wulaƙancin me ne miki? Kana kashe mini waya alhali baka bari mun gama magana ba. Idanunsa ya tsayar guri guda yana sauraron yadda take magananta da muryar kuka. A cikin zuciyar shi banda haushinta babu abin da yake ji ba kaɗan ba. Ƙarin haushin ma yanda ta sashi a gaba take tuhumar shi. Shi fa baki ɗaya a rayuwar shi ya ƙi jinin ya ga mace tana kuka, kai ba ma mace bai gana kuka kusa da shi, don ko da hukunci yayi, idan ya hukunta mutum wai dan ya hukunta shi yaji yana kuka, ba zai taɓa jin tausayin ka ba saboda kai ka jawo wa kanka faruwar haka. Shiru yayi mata ba tare da ya bata haƙuri ba akan ta daina. Wannan dalili yasa ta sake cewa, please ya Hamma, idan har sona ne baka yi, me zai hana ba za ka faɗa wa iyayenmu ba? Kaga sai mu haƙura da juna, ba sai mun shiga rayuwar junanmu matsaloli ta ci gaba da taso mana ba. Kin ga da Allah ne fa kin fara damuna, ki dakatar da wannan kukan naki da kike yi tukunna. Na biyu kuma ki ƙyale ni na huta saboda a gajiye nake, ina buƙatar hutu yanzu. Matsalar ki ce wannan kuma maganan da kike kina ganin in har kina ganin faɗa wa Daɗi maslaha ne ko kuma kina ga zai amince, to me yasa ke da kanki ba za ki faɗa wa babanki cewar ba ki ra'ayina ba, a bar auren kawai? Amma ya Hamma, ban san menene dalilin da yasa kake wulaƙanta ni haka ba, ko dan kawai saboda ni ba ka so na ne yasa na kasa yin daraja a idanunka? Ba saboda haka ba ne, saboda ke ɗin kin kasance zaɓin mahaifina ce ke. Zita kamar ya kwaɗa mata guduma a tsakiyar kanta saboda yadda maganan ya soke ta a bazata. Dama ta yi tsammanin jin hakan tun daga farko daga gare shi. Maganar da ta fahimta kenan da suka fara, abin da yake son faɗa mata kenan. Wannan dalili yasa ita ma ta takura masa akan lallai sai ta ji abin da yake ran shi, ya faɗa mata matsayinta a gare shi. Sai dai ina, da ta tambaye shi dalilin da yasa zai aure su su biyu, sai kawai cewa ya saboda ita wancan ita yake muradin rayuwa da ita, amma ita kuma fa? Sai kawai ya shiru ya kasa bata amsa. Yanzu kuma ya kira ni da wacce zaɓin mahaifinsa kenan, ya tabbata dai zai aure ni ne a matsayin matar cushe wadda ba ta da daraja. Tabɗi. Maganarsa ne ta dawo da ita cikin duniyar tunani da ta lula daga inda yake ce mata, da Allah malama, idan baki da abin faɗa ki kashe wayarki, ina da nawa aikin da nake so na yi a yanzu. Kuka ta ƙara fashewa da shi saboda tsabar takaicin abin da ya mata. Ko tsayawa sake sauraron sa bata yi ba, bare kuma ta ji abin da zai ce ko ta bashi amsa. Ita kanta wayar din ma saboda baƙin ciki zifa ta yi da ita, inda ta tafi ta mannu da bango kafin ta diro ƙasa kuwa. Ko Ta iso ƙasa. Daga nan kuwa sassanta ko ina ya tarwatse, ya kama nashi hanyar. Yana jin sautin hakan ya fahimci abin da ya faru. Tabe bakinsa ya haɗe da ɗage kafaɗinsa alamun bai damu ba. Take shi ma ya ajiye wayarsa, ya sa ta asali ne ya kwanciyarsa da addu'o'in kwanciya bacci ya fara karantawa. Yana gamawa bismillah ya kwanta a gefen dama haɗi da rufe idanunsa. Wannan takaitacce kenan. To washe gari da safe kuwa hakan ta kasance. Tun da farar safiya yau dai a gidan ɗin da babban bako suka waye gari na ranar Juma'a, wanda ganinsa kaɗai ya sa kowa da ke cikin gidan ya dawo jinin jikinsa. Dadi kansa ganin malam a gidan sai da ya zo ne abu ya tsargo masa a ransa game da zuwan malam babba, saboda kaf girman gidan ɗin, tun daga ma'aikata har masu mamallakin gidan ɗin, babu wanda bai san da malam ba. Baya taɓa zuwa sai in wani ƙwaƙƙwaran dalili ne zai sa ya zo ko wani abu ya faru zai zo. Shi ma kuma yana abin da ya kawo shi zaka ga ya tafi, ba zama yake ba. Malam kuwa a nasa gefen babban dalilin da ya sa ya wannan sammako domin ya samu ya tari Daɗi a gida ne. Tun farar safiya ya sa aka kawo shi saboda yana so su yi maganan da ya dace a kan lokaci kafin lokacin sallan Juma'a ya yi. Isowar malam ta sa wasu daga cikin hadiman gidan suka shaida wa mamma a kan lokaci. Ita kuma tun kafin ta fito tuni ta sa an yi wa malam ɗin masauki a falo, kasancewar kowa na gidan ya san da matsayinsa suka fara kawo gaisuwa, duk wanda ke gidan, babba da yaro. Bayan an yi wa malam iso ne an gama komai, sun gaida shi da girmamawa da karamawa, sannan ya sa a masa magana da mamma saboda yana sauri, kasancewar 11 yake so ya tafi masallacin Juma'a. Kun san iyaye da kakanninmu a irin waɗannan ɓangarori na bautar Allah ba su wasa. Haka zalika kuma wannan shine ɗabi'ar malam a wannan rana ta Juma'a. Kafin yanzu sun kasance tare suke komai, tare suke tafiya masallaci da mahaifin Daɗi kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Labarin zuwansa na riskan mamma sai da ta yi addu'o'i na neman yardan Allah akan ya ɗora ta ta yi nasara akan mijin nan nata. Tun daga nan suka taso, ta sa yaranta baki ɗaya a gaba suka sauko ƙasa. Lokacin da suka zo ga baki ɗaya suka durƙusa saboda girman da yake da shi a gurinsu. Bayan sun gaisa ne aka taɓa wasa da dariya tsakaninsu. Mamma ta nemi su ba su guri, tashi suka yi har Hamma, amma sai ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Dawo ka zauna." Hankalin malam baki ɗaya ya tattara ya maida ga mamma domin ya ji babban dalilin da ya sa Daɗi ya ce bai amince ba. Kafin ya waiwayo inda yake, dama ya riga su zuwa. Dogon jawabi mamma ta fara jawo wa malam a iya abin da ta sani dangane da alaƙar da ke tsakanin Hamma da Sabina tun daga tushiyanta, ba tare da ta dire ko ina ba sai da ta kai har kan ganyensa, sannan ta ɗora da faɗin, "Malam, duk wani ƙoƙari da nake yi akan ƙoƙarin hakan da tunanin yadda zan yi akan Daɗi ya fahimci matsalar da hakan zai iya fara haifarwa, ba don komai ba sai don ya fahimci abin da zai jawo mana, amma sai ya nuna mini baya ra'ayina. Tun daga ni har Hamma idan na matsa mishi, a ƙarshe ma cewa in fa akan batun auren yarinyar nan ne ni da Hamman muke masa jayayya, to ya haramta wa Hamma aurenta ko da da zinari aka ƙirƙire ta." Murmushi malam ya cike da jin daɗi, murmushi mai sauti da faɗi, "To to to to, Allah ya kyauta. Kai yanzu Aliyu, banda abinka, a duk faɗin duniyan nan akwai wani mahalukin da ya isa haramta ma wani bawan Allah wani abu idan ba lillahi rabbil alamin ba? Allah shi kaɗai yake da iko ya hana, ikon hanawa ko sawa, kuma a yi shi dole ko ana so ko ba a so. Haka zalika tilas za a yi shi, ba don komai ba sai don me? Azabarsa, saboda kaucewa faɗawa cikin fushi da azabarsa. Duk lamarin da kaga ka yi jayayya a kansa amma bai fasu ba, ya kamata ka sake shi ka haƙura, domin idan ka ci gaba da ja to tabbas Allah zai nuna maka ishara a haka. Shi lamarin aure ba a masa katsalandan ko gaggawa a cikinsa. Idan ka gwada naka taurin kan ɗin, to ƙarshe sai a zo a yi, kai kuma Ubangiji ya amshi rayuwarka. Ka gode wa Allah da ya sa har aka zo wannan lokaci babu wani abin da ya same ka. Ni ma ban san da maganar ɗin ba sai a yanzu. Duk hakan bai faru ba. Ni abin da nake so da kai ka sani a nan, batun aure babu fashi, tunda har yaro ya ce yana son ta, to za a yi shi babu fashi. Sai dai mu bi shi da addu'a da kuma fatan alkhairi a lamarin. Daɗi shiru yayi tunda malam ya fara magana, sai dai taɓo da batun hurumin Allah da yake ƙoƙarin saka kanshi a ciki ne yasa jikin shi ya sanyi. To amma duk ba wannan ba ne matsalarsa. Idan har aka ce an yarje wa Hamma mata biyu lokaci guda, ta ya zai iya sauke nauyin kowace daga kansa, alhali daga shi har su matansu Har shi matan nashi duka yara ne. Ya tabbata kam gidan zai zamo ana samun saɓani ne. Ka gode wa Allah, Aliyu, a tsawon lokacin da ka ɗauka ina ganin matsalolin gidajen aure, zan iya cewa ban ga irin naka ba. Biyayya daidai gurgudu duk wanda mutum yake nema da girmamawa daga gun iyalin shi yana samu. To kai ka samu fiye da haka. Me yasa, me zai sa ba za ka sauwaƙe wa iyalinka, ka yi musu adalci da kuma tukwici da za su yi alfahari da kai ko da bayan ranka ba ne? Me yasa haka? Wannan hanyar da ka biyo ba mai kyau ba ce, domin kuwa kana nuna musu butulci ne akan ƙoƙarin kare haƙƙinka da suke yi, madadin ka kare nasu haƙƙin da ke kanka. Kuma ka san baka san me gobe za ta haifar ba sakamakon yin watsi da matsalolinsu da kai. Saboda haka ina mai baka shawara, idan boko ne ta sa kake ƙoƙari ka danne musu haƙƙin iyalanka da yake kanka, to ka yi ƙoƙarin canjawa, ka rabu da lamarin Nasara da Yahudu da lamarin boko tun kafin ka samu matsala wata rana su yi maka bore, boren da za ka yi nadama a rayuwarka. Nasiha malam ya ci gaba da yi wa Daɗi ba kaɗan kaɗan ba, mai shiga jiki da rai, cikin jini da ɓargo da jijiya, kafin ya tambaye shi dalilinsa na ƙin amincewa da maganar da Hamma ya zo masa da ita na auren nan. Nan fa Daɗi ya shiru, saboda shi kanshi ya fahimci duk wani dalilin da zai kawo wa malam ba mai ƙarfi ba ne, bare kuma a ce za a yarda da shi. Wannan dalili ne yasa ya shiru, bai ce komai ba, bare ya kai shi ga jin kunya. Malam ko tun da ya ga ya yi shiru nan kan ya biyar fahimci lallai babu hujja, ya rabu da shi ba tare da ya tilasta masa ba, saboda shi din ma ya fahimci shirun da Daɗi ya yi ba haka kawai ba, wanda da za a ce za a tursasa mishi, to a ƙarshe dai kunya zai bashi a gaban iyalansa. Sai kawai ya juya inda Hamma yake zaune a gabansa, ya dafa kansa tare da faɗin, "Muhammadu, Allah ya albarkaci rayuwarka. Kamar yadda kake wa iyayenka biyayya akan umarnin mahaifanka, Ubangiji ya dube ka ya baka ‘'ya'ya na gari shiryayyu waɗanda za su je kanka su yi maka biyayya kamar yadda kai." "Amin, amin malam." Abinda suke ta faɗa kenan, har da shi kanshi da yake gefen su sai da ya ci gaba da amsawa da amin duk addu'ar da malam yake. Bayan sun gama duk tattaunawa wanda za su yi akan batun da ya kawo shi, suka ɗan yi hira wacce suka daɗe ba su yi ba kafin malam ya musu sallama a shirinsa na komawa. Sai dai kuma kafin ya tafi sai da ya bar wa Daɗi sallahu, lallai kafin bayan saukowar sallan Juma'a ya san yadda za a yi ya nemo masa waɗanda za su masa rakiya wajen nema wa Hamma aurenta, tunda shi ya yi furucin babu hannunsa a ciki, shi ya saka nashi hannun zai yi. Da girmamawa Daɗi ya amsa masa. Daga nan suka raka shi har mota, sai da suka ga tafiyarsa sannan suka juyo, jikin kowa a sanye, yayin da kuma fiskokin Mamma da Hamma kana kallo zaka hango tsantsar farin ciki da yake suka tsinci kansu a ciki. Daɗi ne ya fara barin gurin ba tare da ya musu magana ba. Hamma kuwa ganin babu Daɗi a gurin ne ya rungume Mamma, idanunsa ɗauke da hawayen farin ciki yake faɗin, "Thank you ma, thank you, thank you ma, thank you mamma, ana ahabbuk." Lallai kam an juya yaren lahira, don haka ni dai ba kwaje shi a bakina ba. Ga mu cikin littafin Alkawarin Jini fa. Ana ahabbuk wa ana ahabbati habibi. Sake kankame junansu suka yi tare da sake hawayen murmushi mai bayyanar da farin ciki da samun nutsuwa da kwanciyar hankali kafin ya sake ta tare da faɗin, "Ma, ki sa mini albarka, zan je gurin sirikarki yanzu in dawo." Ido ta zaro waje tana kallon sa, "Baby, yanzu bai yi safiya ba?" Gaɗa mata kai yayi tare da faɗin, "A'a mama, bai yi ba, ni fa ɗan gida ne kafin wannan lokaci. Idan na je babu wanda yake tambaya na dalili tun kafin wannan lokaci, mun yi mugun sabo sosai, kawai dai ki saka mini albarka." Dariya ta yi masa tare da bashi amsa, "Kullum cikin sa maka albarka nake yi yaro na, kai dai ka ci gaba da godiya ga Allah sannan ka nemi yardansa. Da yardan Allah idan har kai yadda hakan to babu kai babu taɓewa. Insha Allahu ma, I will do it. Yau wato maza ka je abinka, Allah ya ba da sa'a, a gaishe min da ɗiyata. Murmushi ya mutu tare da limshe idanunsa haɗi da rausayar da kai alamun za ta ji, sannan ya da sauri ya nufi ɓangarensa. Yana tafiya yana murmushi mai burgewa. Bayan ya fito da sauri a gurguje ya shiga mota ya zauna daidai lokacin da ya ciro ki daga aljihunsa ya goge hawayen da suka gangaro masa. Lallai Ubangiji ya isa a bauta masa shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da kowa ba. Idan har Ubangiji yana son sa da rahama, yana son ka da rahama, to babu wanda zai wani abu da kuma ƙaddarawansa cikin al'amuran kowane bawa.
Murmushi ya ƙara yi tare da ficewa daga gidan cikin sake-saken zuciya ya ƙariso ƙofar gidansa ya fakin. Bai daina jin jinjina al'amarin Ubangiji ba sai da ya kalli ƙofar gidan inda ya ƙoƙarin sauke seat ɗinsa, ya yi baya da shi kaɗan. Bayan ya zare seat belt ɗin da ke jikinsa, ya ɗauki wayarsa ya kira layinta. Sai da ya kira ta har wajen three miss call kafin ta ɗauka. Cikin kumburi take faɗin, "Menene kuma?" Dariya ya mata mai sauti ya haɗi da faɗin, "Da Allah ki fito waje." Yana faɗan haka ya katse kiran shi ba tare da ya bata damar ma yin magana ba bare ta yi ƙorafi. A cikin gida kuwa tsabar takaici ne ya sake kunno ta. Dama haushinsa take ji tun dare, gashi kuma shine ya zo wai zai mata tsiya yanzu. Tsabar ma ya rena mata aji, shine wai ba zai bari ma ta yi magana ba, zai kashe wayansa. Ai kuwa zai gane kuskuren da ya aikata, don ita bata shirya wa haka ba, kuma ita aniyarta ma ta ce masa ba ta gari ne, sai kuma bai saurare ta ba. Wayar ta bi da kallo bayan ta cije lips ɗinta tana kallo a fili ta ce, "Bara dai in ji da wace wannan halittar ya zo mini." Tana faɗan haka ta zaro hijabinta ta yi tsakar gida, sai da ta leƙa ɗakin inna ta faɗa mata ta yi waje. Lokacin da ta fito, a daidai lokacin da ya yi fakin ne ya sauke gilashin. Wayo Allah! Ta yi knocking na gilashin gefensa. Tunda ta taho yana kallon ta har ta ƙariso, bai yi yunƙurin tashi ba. Ganinta a tsaye a kusa da shi ne yasa ya yi sakin murmushi kafin ya gimtsa fuska ya sauke gilashin tare da faɗin, "Menene?" Fuskar ta a tamke ta kalle shi da faɗin, "Kamar yaya menene?" Kallon ta yi tare da taɓe baki bayan ya ɗauke kansa zuwa gefe guda ce, "Ki zo mu tafi kafin ki ɓata mini wasana." Har zuwa lokacin tana tsaye a wajen da take tsayen ta ce, "Ban gane ba, ina za mu je?" "Ke dai malama ki shigo mana, an ce miki zan sai da ke ne? Waye ya sani ko ka fara ban sani ba." Murmushi yayi ba tare da ya ƙara mata magana ba. Ita ma ta zagayo ta ɗaya side ɗin nan inda kansa yake. Da kansa ya buɗe mata motan ta shiga ya zauna ya fara ƙoƙarin tada mota kamar gaske. Kallonsa ta yi da sauri tare da faɗin, "Ni fa ban gane ba, ina za ka kai ni ne?" Har zuwa lokacin bai kalle ta ba ya ce, "Zance za ki raka ni." Hankalinta a tashe ta ce, "Me? Wallahi ba da ni ba." Ta yi maza ta buɗe murfin mota ta fita, za ta fita kai ya danna lock. Sankamewa ta yi a zaune kafin ta waiwayo ta kalle shi, "Don Allah ka bari, kaga dai ba na so ko?" Limshe idon sai ya ce, "Na sani, amma me yasa ba za ki raka ni ba? Akan me zan bi ka? Rakiya fa za ki yi mini, daga nan sai in gabatar da ke a matsayin matan da zan aura a nan gaba." Gidan sama da na ƙasa ta sake haɗawa. A fusace ta ɗago kai za ta yi magana, kuka ya taho mata. Dole ya sa ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba. Ta juyar da kanta gefe guda tana kallon waje sai da ta yi kukanta mai isarta, sannan ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin, "Buɗe min ƙofa na fita." "Zuwa ina?" Shiru ta masa bata bashi amsa ba, shi ma ya mata shiru. Har zuwa lokacin idanunsa na kanta, yana jin zuciyar shi kamar ya kamo ta ya rarrashe ta. Sai da suka ɗauki tsawon lokaci a haka kafin ya ɗago daga kishingirar da ya yana kallon ta. "My lady, za ki iya aure na?" "A'a." Amsar da ta bashi kenan kai tsaye ba tare da tunanin komai ba. "Me yasa zaki ce haka?" Idanunta ta sake limshewa, hawaye yana zubo mata. Still dai tana kallon waje ta ce, "Saboda bana son ka." Murmushi ya mata mai sauti sannan ya ce, "Ban yarda ba, ya kamata kuma ka yarda." Ta yi saurin bashi amsa, "Ba zan taɓa yarda da ke ba." "Me yasa ba za ka yarda da ni ba?" "Saboda ba ni kika kalla kike faɗawa baki sona ba." Murmushi ta yi mai ciwo kafin ta ce, "Idan na kalle ka na faɗa maka me zai faru? Za ka yarda da cewar ba na son ka?" "Zan yarda mana." Juyowa ta yi a fusace, idanunta na ƙasa ta ce, "Na faɗa maka ba na son ka, ka rabu da ni." Murmushi ya sake yi tare da faɗin, "Ke dai yarinya ce har yanzu, idan na faɗa miki magana sai ki dinga yarda. But idan kina ganin kin isa, ki ɗago idanunki ki kallon ido cikin ido ki ce, 'Hamma, ba na son ka,' sannan zan yarda kin daina sona." Limshe idonta ta yi haɗi da matse su gamgam. A hankali ta zare su ta ware su tas tas a kansa tare da confidence. Na zata ma za ta faɗa masa ne inda na ga ta ɗago da confidence ɗin nan. Ƙyallin hawayen da suke idanunta da suke kwance ne suka ƙawata idonta tamkar an tsoma su a cikin mai. A hankali ta fara juya su tana kallonsa tun da ta ɗora idanunta a kansa da murmushi murmushi yake kwance akan fuskansa take. Take kawai yasa ta kasa furta masa ko da kalma ɗaya, sai kallon kallon da suke wa junansu mai ɗauke da manya-manyan saƙonnin so, ƙauna, shauƙi. Sun ɗauki tsawon mintuna 5 a haka kafin ya gyaran murya da faɗin, "Ke nake saurare." Kasa magana ta yi sai kallon gefe da ta yi, ta bi shi da ta sake zuwa ta ci gaba da bin shi da kallo. Ya yi magana sau biyu amma bata amsa ba. Wannan dalili yasa ya kalle ta a nitse.
Babban ɗan yatsan sai ya sa ya haɗa da na tsakiya ya murza su sai da suka ba da wani irin ƙara daidai fuskanta. Saurin ƙyafta idanunta ta yi, shi kuma haka ya sa shi ya tabbatar da bata ma san abin da ake yi ba. Fuskarsa ya matso daidai kunnenta ya raɗa mata, "Yarinya, ni dai na san ba za ki taɓa iya yi mini taurin kai ba, ba za ki iya kai wannan yanayin ba. Wannan dalili ya sa kike tunanin ke ɗin wata jar wuya ce. Kallo na kaɗai ya sa kin manta da inda kike, ina ga kuma." Shiru yayi bai ƙarisa bai saurin komawa ya jingino yana murmushi. Tsuke baki tai tana kallon sa, "Menene tunaninka a kaina ne wai tukun?" "Na aure ki mana." Ya ba ta amsa ba tare da ya kalle ta ba. "Ba zai yiwu ka aure ni ba." "Ya ma yiwu, an gama ai." Bata kalle shi ba ta ce, "To ai sai a yi na gani." "Ba dai sai na amince za a yi ba." "Amincewa na nawa kuma? Amincewar wa kuma za a nema? Naki wai?" Yayi magana da alamun tambaya. "Eh mana, to da nawa kake tunani?" Murmushi yayi mai sauti kafin ya ce, "To shikenan, za mu gani. Yanzu dai ki je gida, an jima idan na dawo daga masallaci zan zo mu yi magana." Yana faɗar haka ya buɗe mata mota ba tare da ya bata damar komai ba, bare kuma ita ma ta kalle shi ta ce, "Ka zo ka yi mini me?" Ta yi magana tare da ta yi ta maza tana ɗora hannunta akan murfin mota za ta buɗe har da yi masa gunguni. Ya yi saurin jawo ta ta dawo, tana tahowa kuwa ta yi masauki a jikinsa kamar wacce mayan ƙarfe ya fisgo ta. Riƙe ta yayi gam sosai a jikinsa yayin da yake kallon fuskanta yadda duk ta bi ta firgice ta kasa ɗago ido. Hakan ya sa ya saurin sake siririyar tsaki sannan ya sake ta. "Allah ya baki sa'a. Ina magana kina bani amsa. Wata rana idan kika yi haka sai dai ki ji." Saurin katse maganar yayi ba tare da ya ƙarisa ba, ya girgiza kansa kawai alamun za ta ji a jikinta idan hakan ta sake faruwa. A tsorace ta fita daga motar, ko waiwayen shi bata yadda ta yi ba, ta shige gida. Yadda ya ga ta fita ko waiwaye bata yi ba ne ya sa shi sake ajiyar zuciya, sannan shi ma ya tada mota ya bar unguwan. To wannan kenan. A gefe guda, bayan sallar Juma'a, da sauri sauri Daɗi ya sauko daga matakala ya nufi yana gyara zaman agogonsa da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Mamma ce ta biyo shi a baya da sauri take faɗin, "Yallaɓai, please wait a minute." Juyowa ya yi fuskansa a ɗaure, domin tun tafiyar malam har lokacin bai yadda ya yi dariya ba bare wani magana ya haɗa su. Har ya fita masallaci ya dawo, kallonta ya ta iso dab da shi, ita ma sai da ta kalle shi yadda ya kafin ta ce, "Malam, malam fa ka san yana hanya kuma." "Na sani, ba sai kin faɗa min abin da zan yi ba." Yana faɗar haka ya juya abin sai ya fice nan ya bar ta a tsaye, fuskanta cike da mamakinsa ya sa ta sauke dogon numfashi kafin ta koma ciki da damuwa a fuskarta. A harabar gida, bayan fitowar Daɗi ne ya haɗu da Alhaji Muktar baban gida, shi ma na niyyar fitowa daga motarsa. Da sauri Daɗi ya ƙarisa ya iske shi a gurin da suka yi hannu da farin ciki da barkwanci irin na haɗaɗɗiyar abota wadda ta rikide ta zamo yan uwantaka. Bayan sun gaisa suka koma gefen gadin suna ɗan hira a wasu fararen kujerun roba domin su tattauna batun yadda za su fuskanci Alhaji Ishaq Bunawa da maganar auren Hamma. Duk da ba su jima da zama ba, motar malam ta shigo gidan. Harabar malam da ke tsaye ta Mamma da ke tsaye a haraba a can sama tana sauraron ta ga yadda Daɗi zai fita, sai ta ga sun nemi guri sun zauna. Tana nan a tsaye kuma ta hango shigowar motar malam. Godiya ta yi, ta ɗaga hannu ta yi wa Rabbul Alamina kafin ta samu ƙwarin gwiwar barin wajen. A gefen su Daɗi, lokacin da motar malam ta shigo gidan kuwa, Alhaji Muktar ya faɗi, "Shikenan, ina ganin wannan maganar kuma sai dai mu san yadda za mu yi da ita, domin ga malam ma ya samu damar ƙarisowa. To alhamdulillah, tun da ya ƙariso sai mu tafi kawai." "A'a, tafiya kan babu ita har sai Hamma ya zo. Ni ban ma san ina ne ya nufa ba tun da aka sauko daga masallaci." Murmushi Daɗin Sultan ya tare da faɗin, "Sha'anin yara kenan, sai haƙuri." Miƙewa suka yi duka nufi inda motar malam take, yayin da Daɗi yake ƙoƙarin ya ga ya kira layin Hamma. A nasa gefen kuwa, Hamma cikin faɗuwar gaba ya ɗauki kiran Daɗi da sallama a bakinsa. Bayan Daɗi ya amsa ya tambaye shi, "Kana ina yanzu?" Amsa ya ba wa Daɗi akan yana tare da Sultan a gidansu. Daɗi da sauri ya ce, "To ai sai ka zo ka bar duk abin da kake ka zo ka same mu a gida ko?" Yana faɗan haka ya katse kira. Duka tsakani ko minti 5 ba a yi ba suka ƙariso tare da Sultan da girmamawa. Bayan zuwansu suka gaishe da iyayen nasu da kuma malam. Daga nan Daɗi ya musu umarni su shiga mota domin su je gaba ɗayansu. Jin abin da Daɗi ya faɗa ne ya sa waiwayowa ya kalli Daɗi da ya shiga mota yana murmushi kafin ya ce, "Aliyu, Kai da babu sa hannunka, ina kuma kake da ƙoƙarin zuwa yanzu? Fiskansa da damuwa ya ɗago kalli malam tare da faɗin, "Ai min haƙuri malam, tuntuɓen harshe ne yasa na aikata haka." Jinjina kai malam ya yi tare da juyawa, bai ƙara magana bai shiga mota suka kama hanya baki ɗayansu. Ni ma na tafi, sai mun haɗu a littafi na gaba. A huta lafiya. 27 kenan.